Amma sai ga sunna ta zama abun wasa. Yanzu sai ga sunna ta zama abun wasa. Wannan aƙidar da kake gani ba ta wasa ba ce. Aƙida ce da ake rayuwa a kanta, a mutu a kanta. Duk wanda zai soki sunna, babu kai babu shi. Magabata suna da tsanantawa akan yan biɗa. Amma kaga zamani ya zo, har ma Ahlus sunna suna ganin burgewa ne ma a gansu suna shiri da yan biɗa. Ga nan an rungumi juna, nan an yi kaza da juna, nan an yi kaza da juna. Yana ruguji, kai kana gina abin da manzala sallallahu ya zo da shi, shi kuma yana rusawa. Amma tare da wannan baka jin komai game da shi, kana rungumarsa. Shi sa Abdullahi ibn Mughaffal ya ga wani dan uwansa yana dalle da tsakuwa, sai ce, "Kai, annabi ya hana, ita ba ta kama abin farauta, abin da take sai dai ta fasa ido ko ta fasa ƙeya." Da ya sake zagayawa sai ga wannan bawan Allah yana dalle, sai ya ce, "To, ba zan kare ma magana ba, ina ce ma annabi ya hana kuma kana sake yi." Haka sahabbai suke. Amma sai ga yanzu ma yanzu wani wayewa ne, wani wayewa ne a ce kana da sassauci ga yan biɗa. Shi sa wannan abin ya ɗauko wani ƙalubale kwanan nan. Za ku ga ana magana carbi, wannan ce carbi biɗa ne, wannan ce carbi ba biɗa ba ne. Eh, idan da za a tambaye ka a ce carbi biɗa ne, abin da za ka ce, ka ce eh kuma a'a. Eh biɗa ne, kuma eh ba biɗa ba ne. Ya aka ansa ta zama haka? Saboda su kansu masu buga misali sai su buga misali da loudspeaker, cewa ai kana magana da loudspeaker don isar da sako, ita loudspeaker ba addini ba ne. Kaga wannan gaskiya ne. To da haka shi ma carbi ana amfani da shi ne a matsayin abin kirge. To kaga shi ma ta wannan fuskar carbi ba biɗa ba ne. Amma ta fuskar da waɗansu suna ganin cewa riƙe carbi addini ne, kai shi carbin ma suna gani addini ne, har ma yana da wata falala. To kaga wannan a nan wannan ɓangaren carbi ya zama biɗa. Har shi ne za ga Malam Isa Ali Pantami ya yi ƙalubale cewa duk wanda yake ganin carbi biɗa ne ya zo su tattauna. To amma na gare Dr. Idris Abdulaziz ya ce ya amsa masa su haɗu a Kibla FM. Baffa Hotoro ya amsa masa cewa shi zai je masallacinsa. Kuma Malam Idris Abdulaziz ni ya burge ni. Burgewa shi ne ƙalubale ne kuma ya amsa, kuma sannan ya faɗi dalilansa. Wani dalili ne? Ya ce shi Malam Isa Ali Pantami yana yin wannan ne don takara da yake so yi, shi sa yake sassautawa don ya samu ƙuri'un 'yan bida'a. To kaga in wannan shine dalili, Malam Isa Ali Pantami abin da zamu yi masa ai tunatarwa zamu yi masa. Allah ya ce, "Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha." Allah ya ce shi yake bayar da mulki ga wanda ya ga dama, ya karɓe daga wanda ya ga dama. Ba sai ka sassauta wa 'yan bida'a zaka samu ba. Kyakkyawan misali, 'Yan Rufa'i a Kaduna, tare da yawan arna da ake da shi, ya ce shi Muslim Muslim zai yi. Da ya Muslim Muslim bai yi nasara ba? Ya yi nasara, saboda Allah ne ke bayarwa. Wannan gwamnatin ta yanzu da take gallaza mutane, take jefa mutane a bala'i, lokacin da ta zo za ta yi takara mai ta ce? Muslim Muslim. Ta yi nasara ko ba ta yi ba? Ta yi nasara wajen samun mulki. Saboda mai? Allah shi yake bayarwa akan ka'idar qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. To kaga ai shi Malam Isa Ali Pantami shi ya kamata ya fi sanin wannan, cewa ba sai na sauka daga kan manhajina ba, ba sai na banna wata farkin na je ina goyon bayan wasu ba. Malam Idris Abdulaziz ya mai kalubalen cewa ba za ka taɓa ganin yana ƙalubale ga 'yan biɗa ba. A garin nan akwai masu cewa su Allah ne, ka taɓa jin ya musu raddi? Haka Malam Idris ya ce. Akwai masu cewa sai Allah ne, akwai masu cewa Salatul Fati dai take da Qur'ani su 6,000, akwai wanda suka ce Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya. Muna gane irin wa'annan bai kamata a ce ka sassauta musu ba. Kuma yanzu mutumin da ya haddace Alƙur'ani, ya karatun boko, ya kai professor, ya yi mulki, ya samu kuɗi, to me kuma yake nema a duniya da har sai ya sauka daga kan matsayinsa? Ba abin da yake nema. Ni ina ganin in har haka ne to kuskure ne. A tsaya akan aƙida aka faɗi gaskiya. Carbi ko su Ibn Taymiyya da ake magana sun hana ɗauke shi a matsayin addini ko a ɗauke shi abin ado a ɗaura a hannu a rataya a wuya a waye ta wannan siga, duk ya zama biɗa.
In dai ka mai da carbi addini, to biɗa ne. Amma ka ce a wannan daidai yake da calculator wayata, daidai yake da calculator da zan siyo agogo a kasuwa, daidai yake da zan yi kaza, to wannan kayan lissafi ne. Amma dai ka sani, ko ka lissafa da wannan, baka kai wanda ya lissafa da hannu ba, saboda hadisi cikin Sunan Abi Dawud, manzala salama yana lissafawa ne da ɗan yatsunsa na dama. Kuma fa inna asdaqal hadithi kalamullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shi sa in dai da gaske ne manufa ce ta siyasa, wallahi rungumar dan bida'a ko sassauta masa ko neman yin sulhu da shi, wallahi ba zai bari a zaɓe ka ba. In kaga kayi mulkin nan, Allah ne ya baka, amma ba za su taɓa yadda su zaɓe ka ba. In kana sassauta wannan, suna ganewa, su ce wani fa sassauta yake idan mu zaɓe shi, to mun yadda. Ko mutanen da suka ce da a zaɓi ɗan izala gwanda a zaɓi Kirista, haka mai gidansu ya faɗa, ya ce da a zaɓi ɗan izala, ɗan izala a zaɓe gwanda a zaɓi Kirista. Da Allah bai faɗa ba? To ya ce da a zaɓe ka gwanda Kirista, to kana tunanin yanzu zai yadda a zaɓe ka ba gwanda a zaɓi Kirista ba? Kuma haka sharrin dimokuraɗiyya yake. Duk wanda suka lasa mai dimokuraɗiyyar nan, saboda ita siyasa harka ce kawai ta sace-sace da ebe-ebe. To duk wanda ya saba da wannan, ya ji daɗi wannan abin, to zai wahala ya yadda ya kare addini ya bar wannan roman, zai wahala yadda. Kuma ni ina ganin duk mutumin da Allah ya bawa Alƙur'ani, in har yana jin cewa Allah akwai abin da bai bashi ba, to akwai matsala. Shi yasa kullum nake tunatar da mutane da hadisai guda biyu. Hadisi na farko, manzala sallama ya ce: "Wallahi mal faqru aksha alaikum." Manzala ya ce: "Wallahi ba talauci nake jiye muku tsoro ba." Ya ce abin da nake jiye muku tsoro shine a shimfiɗa muku duniya, ku ringa gasa kamar yadda aka shimfiɗa wa waɗanda suka zo kafin ku, ku ringa gasa wajen tara ta kamar yadda suke gasa wajen tara ta, sannan ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da su. To da harkar mulki, harkar duniya, sai an ba hankali. Shi yasa ingantaccen hadisi, manzala sallama yake cewa kaga kuraye guda biyu a sake su a cikin garken tumakai, barnar da za su ba su kai barnar mutumin da yake da san ɗaukaka ko son mulki ba a cikin addini. San ɗaukaka ko son mulki a cikin addini, inda mutum yana da wannan ɗabi'ar, to barnar da zai yi, to ku wato kuraye guda biyu mayunwata a sa su a cikin garken tumaki ko awaki, to barnar da zai yi ta fita su, wallahi ta fita su. Da haka dole mu ji tsoron Allah. Kuma ni abin da nake kalubalanta, kamata yi idan mutum ya shiga gwamnati, ko da kamar masallacin nan ne a matsayin santa ta da'awa, ya kamata a samar a ce wannan shiga ta gwamnati gashi nan nayi wa sunna, nayi wa addini na. Amma da yawa daga cikin wanda suke shiga, ba abin da mutum yake samowa sai abin da zai ci, ya sha, ya tara, ya ajiye. Kuma daga shiga kai wa addini aiki, ko ka shiga kaɗan taimaki gwamnati don a samu nasara, daga nan sai a zarce da son mulki da son duniya. Sai ga wanda bai kamata ya ci kuɗin haram ya tara ba ya ci. To kaga ya kamata mu kiyaye wannan. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu kiyaye. Yanzu wata kwanakin baya wata rigima da ake, kana yin magana akan Malam Isa Ali Pantami, in an taɓa baka waɗansu kuɗi ta hanyarsa, sai a je a faste tela, ce shi ma an bashi 200, shi ma an bashi 300. Malam, kai da hadisi yana cewa ka yi sadaka hannunka na hagu bai san abin da hannun dama ya bayar ba, amma a ajiye tela ana sabawa a sako ta a social media. Yanzu Allah, wannan daidai ne? Ba daidai ba ne. Duk yadda za ka yi ka shiga cikin gwamnati, to kar ka ƙetare matsayinka na malami, kar ka ƙetare matsayinka na mai addini. Saboda in ka suke yan siyasan na suka ga wallanka a bayan idan ka, za su je su ringa faɗa cewa ai kayi kaza, ai kayi kaza, saboda kai ai shigo musu kai, ba sa son irin ka. Da haka dole in ka shiga cikin su, in kana so kai kima, kai mutunci, shine ka wakilci addini. Amma in ka shiga harkoki irin nasu, to daga nan sun samu damar da za su ringa gaya wa addini magana. To da gaskiya ya kamata mu kiyaye. In dai wannan zargin da aka yi gaskiya ne, to lalle malam ya kamata ya gyara, lalle ya kamata ya gyara. Duk abin da zai taba addinin mutum, Duk abin da zai taɓa mutuncin mutum, to mutum ya kamata ya nisance shi. Allah ta'ala shirya da mu. Adabul mashi ila masjid, ladubban tafiya zuwa masallaci. An Abi Qatada qala: bainama nahnu nusalli ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam id sami'a jalabata rijalin. Abu Qatada yake cewa bainama nahnu nusalli ma'an nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ce wani lokaci muna sallah, muna cikin sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, id sami'a jalabata rijalin, sai manzon Allah ya ce wani sautin mutane, ma'ana ƙaran mutane, sautin su ya daga. Falamma salla qala, yayin da manzon sallama ya gama sallah sai ya ce: ma sha'anukum, me sha'anunku? Qalu ista'jalna ila sala, ya ce suka ce mun yi gaggawa ne zuwa ga sallah, ma'ana wajen gudu da tahowa, sun ga an fara sallah su da gudu. Manzo Allah ya ce: fala taf'alu, kada ku aikata, ma'ana kada ku ringa aikata haka. Idza ataytumus salata, idan za ku zo gurin sallah, fa alaikum bis sakina, ina umarta ku da nutsuwa, a natsa zaka taho. Manzo Allah ya ce: fama adraktum fasallu, duk abin da kuka samu ya rage a cikin sallah to sai ku sallace shi. Wama fatakum, duk abin da ya kuma wuce muku an yi baku, fa atimmu, sai ku cika. Ka zo ka tara an yi raka'a biyu, mai raka'a huɗu ce, kaga me ya kamata ka yi? Sai ka samu wannan raka'a biyun. Idan ka samu wannan raka'a biyun, sauran biyun kuma sai ka ciko. Ina fatan mun gane. Hadisin Bukhari da Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala: idza sami'tum al-iqamata famshu ila salati wa alaykum bis sakinati wal waqara. Manzo Allah sallama ya ce idan kun ji an yi iqama za a ta da sallah, to ku tafi zuwa masallaci a hankali a natse. Ina umarta ku da tafiya a hankali a natse. Wala tusri'u, kada ku yi gaggawa. Fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu, duk abin da kuka samu ku sallata, abin da kuma ya wuce muku to sai ku ciko shi. Shi ma wannan hadisin Bukhari ne da Muslim. Ba a zuwa masallaci da gudu dan kaga za a yi ruku'u ko za ka feto da gudu, ba a yi. Saba ma Allah ne, saba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. A natsa zaka do duk abin da ka samu ya ishe ka. Wa an Ka'ab ibn Ujra anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza tawadda ahadukum fa ahsana wudu'a thumma kharaja 'amidan ila al-masjid fala yushabbikanna bayna asabi'ihi fa innahu fi salatin. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa da hadisin Ka'ab ibn Ujra, manzo Allah ya ce idan ɗayan ku yayi alwala ya kyautata alwalarsa, mai ma'ana yayi ta yadda manzon Allah ya koyar, sannan ya fito zuwa ga masallaci, ya fito yana mai nufatar masallaci, to kada ya ringa saka yan hannunsa yana kalkal ɗin nan, kada ya wannan. Me yasa? Saboda yana cikin sallah ne. Daga lokacin da ka fito da gida kana cikin sallah ne. Wannan hadisin yana cikin Sunan Tirmidhi, hadisi ne kuma ingantacce. Ma yaqulu idza kharaja min baiti, abin da mutum zai faɗa in zaka je masallaci, ka zo zaka fita da gidanka, akwai addu'ar da yake, ba kawai san kamo kafa zaka yi kawai ka fito ba. A'a, akwai addu'a da zaka yi kuma zaka samu lada. Ana Anas ibn Malik qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man qala. Anas dan Malik an karbo da gare shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya ce, ya'ani idza kharaja min baiti, yana nufin zai fita da gidansa zuwa masallaci ko zai fita da gidansa zuwa wani guri, in dai mutum ya faɗi wannan addu'a: bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, yuqalu lahu hudita wa kufita wa wuqita wa tanaha anhu shay'a.